Yaƙi da ta'addanci da gwamnatin jamhuriyar Nijar take yi, a wannan lokacin ma ta sake sauke matsayin ɗan ƙasa na wasu mutane guda 10 wanda ake zargi da aikata ta'asa a cikin ƙasar, da ba da goyon baya ga wasu maƙiyan ƙasa wanda suke zauwa cikin ƙasa suna tada zaune tsaye, wani lokacin suna kashe mutane, wani lokaci kuma suna yi ma sirrin ƙasa zagon ƙasa. Wannan dalilin ya sanya gwamnatin CNSP ta ƙara waro sunayen wasu daga cikin mutane 10 wanda aka kama su dumu-dumu da irin wannan aikin asha, wanda aka yi gargaɗi akan cewa duk wani wanda aka kama da irin wannan laifi to ya kyautata ya shirya neman wata sabuwar uwa. Ita dai Nijar za ta sabke matsayinta na uwar shi daga wannan lokaci. A wannan lokacin ma gwamnatin ta CNSP ta sake zakulo sunayen wasu mutane 10 wanda daga cikinsu har akwai tsahin ministoci wanda suke tafiyar da jagorancin mulkin ƙasa a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Ita dai gwamnatin ta CNSP bata bar mutane ido da ba, ta zayyano sunan mutanen cikakku guda 10 wanda ta bayyana kowa da asalin garin shi da kuma lokacin da aka haife shi, wato cikakkun bayani wanda yake ɗauke a cikin takardun shi na matsayin ɗan ƙasa. Bari mu fara muku da sunan mutumin farko, shine Sayyid na Mamman Kadela. Sayyid na Mamman Kadela dai an haife shi 1 ga watan Janvier, wato January, shekara ta 1972. An haife shi a garin Kufa da yake na Gurti. Sai kuma mutum na biyu, wato Muhammad Salah, shugaban ƙungiyar nan ta 'yan tawaye wanda suke zaune a cikin Sahara, wato tsakanin iyakar Nijar da kuma ƙasar Libya, wanda shi dai Muhammad Salah an haife shi ne shekara ta 1981 a cikin garin Bilma. Sai mutum na uku, wato Sufiya Yahya Amumum, wanda aka haife shi shekara ta 1990, 4 ga watan Mai, a cikin garin Tchirozérine. Sai kuma mutum na huɗu, Hassoumi Massaoudou, wanda tsoho ne, tsohon minista ne a cikin gwamnatin ta Muhammad Bazoum, wadda aka hambare daga karagar mulki a 26 ga watan Julai shekara ta 2023, wanda aka haife shi 22 ga watan Oktoba shekara ta 1954 a Birnin Konni. Sai kuma mutum na biyar, wato Ahmadu Dit Angare Garu Shekarau, wanda aka haifa shekara ta 1982, 12 ga watan Satumbar, a cikin garin Tudumi. Sai kuma mutum na shida, wato Mamman Sani Ali Adam, an haife shi 1 ga watan Janvier shekara ta 1992 a cikin garin Zinder. Sai kuma mutum na bakwai, Usama bin Ali, wanda aka haife shi 27 ga watan Julai shekara ta 1992 a garin Gurti. Sai kuma mutum na takwas, Muhammad Tori, wanda aka haifa shekara ta 1979 a cikin garin Bilma. Sai mutum na tara, wato Musa Kumai, wanda shi baya da wasu takardu, ma'ana a matsayin shi na ɗan ƙasar Nijar baya da takardu, hakan ya sanya babu wasu cikakkun bayani akan shi. Za a iya cewa dama ɗan gudun hijira ne wanda baya da matsayi a cikin ƙasar. Sai mutum na 10 mai suna Alkashe Alkada, wanda aka haife shi shekara ta 1955, 18 ga watan Oktoba, a garin Bankuku. Wannan su ne cikakkun mutane 10 da gwamnatin CNSP ta sauke musu takardu na matsayin 'yan ƙasa a wannan lokaci. Haka zalika gwamnatin ta ƙara da bayani kan cewa zargin da ake yi musu na cin amanar ƙasa da ba da bayanai ga wasu maƙiyan ƙasa da wasu wanda suke ƙoƙarin wargaza ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, wanda ake zargin wannan mutane 10 da ba su bayanai. Wasu daga cikinsu kuma ana zargin su ne da ɗaukan makamai a cikin ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, wato da yin tawaye da kuma kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. Hakan ya sanya gwamnatin take zargin su da wannan aiki. Amma dai gwamnatin ta ce suna da kwana 3 domin su ɗaukaka ƙara ko kuma su musanta wannan zargi da ake yi musu. Idan har ta tabbata ba su ɗauke da wannan laifi da gwamnati take ta zargin su, to ba shakka gwamnati za ta sauke wannan bayanai akan duk wanda ya gamsar da gwamnati cewa baya daga cikin wannan ɓangaren da ake zargin shi. Hakan ya sanya gwamnatin mai tarin albarka bata bar su haka nan ba. Ta ƙara bayanai da cewa duk lokacin da suka tabbatar da cewa wannan abu da ake zargin su ba su da sa hannu a cikin shi, nan da kwana 3 gwamnati za ta saurare su kuma za ta diba bayanan da suka turo na musanta wannan zargi da ake yi musu a wannan lokaci.
Idan dai har su tabbatar da haka ba, kamar yadda aka kamshe ma mutane tara a cikin watan da ya gabata, to ba a cikin farkon watan nan, to su ma ba shakka wannan mutane 10 za su bu sahunsu, za su zamo mutanen da ba su da takardu a cikin ƙasa, kuma duk wata dukiyarsu da kadarorinsu da suke akwai a cikin ƙasar za su zamo a ƙarƙashin ikon gwamnati, a ƙarƙashin kulawar gwamnati. Haka zalika za a sanya musu takunkumi na zirga-zirga a cikin ƙasar. Wannan su ne kaɗan daga cikin bayanan da gwamnatin ta fitar a wannan lokaci na fitar da wannan sunayen na mutum 10 wanda ake zargin su da wannan aikin na aika-aika a cikin ƙasa. To ya ku 'yan ƙasa, idan mutum ya ga abin da aka yi ma wani, to ya kamata shi ma ya kiyaye. 'Yan magana suna cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan hukunce-hukuncin da gwamnati take ɗauka ba wai tana ɗauka ba ne kawai don ta muzanta wani ko kuma ta yi ma wani abin da zai ji ba daɗi ba. Ana ɗaukan shi ne domin kiyaye al'ummar ƙasa da dukiyar ƙasa da mutuncin ƙasa a idon duniya baki ɗaya. Zandar TV Benchcard.